Kabara nake gabatar muku da wannan shiri da zan miƙa akalar shirin ga Amina Garba Kurawa domin tattaunawa da girma Shek Dr. Malam Fati, Shek Karibullah, Shek Nasir Kabara.
Ya Sheikh, za ka ɗan ba mu ɗan tarihin ka kaɗan?
Na'am.
Suna?
Sunana Muhammad Al-Fatih, da wajen Sheikh Qaribullah, jika ga Maulana Amirul Jeshi Sheikh Muhammad Nasir Kabara, radiyallahu ta'ala anhu, wanda an haife ni a nan unguwa ta Kabara a ranar 20 ga watan 10, Oktoba kenan, 1985, wanda na fara karatu na Alkur'ani a hannun iyaye da kuma malaminmu, malamin iyayenmu, Malam Abbas. Kuma na yi makaranta ta primary a ma'ahad, yadda dai primary na yi su da yawa. Bayan ma'ahad na yi masallaci. Kafin su ma dai na yi staff school ta BUK. Nan na yi nursery kenan. Ma'ahad kuma primary, na yi primary ta Ɗan Dago, na yi masallaci. Sannan na yi ta staff school ta FCE. Daga nan kuma na tafi Kulliyat Turasul Islam ta Goron Dutse kenan. A nan kuma na yi secondary school a ɓangaren al'ummar Islamiyya. To bayan nan kuma na tafi Jami'ar Bayero, na yi BA Arabic. Daga nan na tafi Libya, na fara masters. Na kuma tafi Sudan, shi ma na ƙara yin wani masters ɗin na karatu kuma na digiri na uku kenan, doctora, a abin da ya shafi harshen Larabci a wannan lokaci. To bayan haka na dawo kuma na fara aiki da dama ce ina aiki a koyarwa a secondary ta Turasu. Na dawo kuma sai na koma ina aiki da National Open University a Abuja, ɓangaren harshen Larabci.
Alhamdulillah.
To wannan ne a takaicen takaicewa kenan.
To alhamdulillah. To mun gode da wannan bayani. To jama'a kuma za su so su ji wannan taro da aka gudanar yau, me asalin shi, kuma daga wani lokaci aka fara yin wannan taro na maukibi?
Wannan taro maukibi a gidan Kadiriya ana da maukibi guda biyu. Akwai wanda ake ce masa maukibin Kadiriya, wanda aka fi saninsa da waliyai.
Masha Allah.
To shi wannan maukibin ana yin sa ne a munasabar maulidin Sidi Abdulkadir, wanda wannan shekarar da ta wuce da muke ciki aka yi shekara ta 75 kenan. Shi kuma wannan wanda aka yi yau ana ce masa maukibin Jabiriya ko Nasiriya. Shi kuma ana shirya shi ne a munasabar wato rayuwar shi Maulana Amirul Jaishi, wanda an fara shi tun a rayuwarsa. Wannan da aka yi na shekara 41 kenan.
Masha Allah.
To an fara shi tun a rayuwarsa, ana shirya lakcoci ake yi, ana bayanai akan gudunmawar da ya bayar, yake bayarwa tun lokacin tun yana da ransa, akan wato abin da ya shafi addini da gina al'umma da gwagwarmayar da ya ta rayuwa. To waɗannan ake shirya wannan lakcoci. Sannan kuma ana yin abubuwa haka na zikirai da munasabobi daban-daban ake, ana yi kwana 10 ana yin wannan. To ranar ƙarshe, ranar kwana 10 shine ake shirya wannan zagayen. Shi wannan zagayen ana yin sa ne daga gidan Kadiriya ake tafiya, sai a je makarantar ma'ahad, wanda a nan kabarin shi Abdullahi suka yake, babban malamin hadisi ne kuma jagoran ɗariƙar Kadiriya sama da shekara 500 ya yi a Kano. Malami ne sananne a Kano, Allah ya masa rahama. A wannan gurin za a zo na yi jawabai, kuma daga nan sai a taho a kuma dawa gidan Kadiriya a kuma yin jawabai, a yi addu'o'i ga ƙasa da neman zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki kuma da abubuwa, a sallama kuma jama'a. To wannan shine ake ce masa maulidin Jabiriya.
Masha Allah. To abin da ya daɗa burge mu, mun ga mata su ma suna buga mandiri. To wannan buga mandirin koya musu ake ko kuwa a'a dama tun asali haka ake yin shi?
Eh to da yake sun taso sun ga sun iya su ma. Kuma dama shi bandiri ai asalin ma yanda aka samo shi a musulunci, asali ma mata ne suke yin sa, suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana nan a cikin Sahih Bukhari, akwai wasu mata da ake ce musu Banu Najjar, suka zo masallacin manzon Allah suna yin masa kasida, suna buga bandirin, suna cewa: "Nahnu banatun min Bani Najjari, ya habbaza Muhammadun min jari." To maki sallallahu alaihi wasallam shi ma suna wannan abin, sai ya leko, yana leko yana kallon su. Akwai wasu mata su ma mutanen Habasha, su ma suna zuwa masallacin maki sallallahu alaihi wasallam suna yin wannan Bandirin dan a cikin wata riwayar ake cewa har sai da Aisha, sai manzo Allah ya kira wata, sai ya sako ta ƙarƙashin hannunsa, ta leƙo, ita ma tana leƙawa, suna kallon abin, suna nishaɗi. To har a nan aka ce Sayyidina Umar shi bai san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana daga nesa yana ganowa ta cikin gida, sai ya zo yana daka matsawa, ya za ku zo ku kawo kaɗe kaɗen shedan cikin masallacin manzo Allah? Yana musu tsawa. Suka tsorata da tarwatsa su. Sai manzo Allah ya cire, sallallahu alaihi wasallam ya cire ya labulan, sai ya ce ba su da'ahuma ya Abubakar ne ma, fa inna ayyamu eid, ka bar su, ƙyale su su yi farin ranar farin ciki ce.
Ya
To wannan kin ga dama mata an san su ne ma masu wannan abu, wanda kuma mazan kuma su kuma sun tar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a Madina, shigo da ya Madina suka tare shi da wannan bandiran, ana bala albadru alaina min saniyatil wada wajaba shukru alaina ma da alillahi da. To wannan shine ma asalin shi wannan bandiran ma.
Masha Allah.
To da haka ta wannan fuska zamu ce sunna ce ma taqririya, tare da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba bugawa ba, amma an buga a gabansa kuma ya ma hana masu hanawa. To da haka abu ne wanda yake sananne a cikin shari'a. To su waɗannan mata da kinga su ne, to dai dama aikin sahabbai ne mata da kuma aikin sahabbai maza.
Masha Allah.
Na'am.
To wani saƙo za ka isar da al'umma game da wannan tafiya ta Kadiriya?
To saƙon da zan isar musamman a wannan munasabar, wato abin da ake so a koya a cikin wannan duka waɗannan kwanaki da ake ana shirya waɗannan lakcoci da bayanai da wannan munasabar, duk ba wani abu bane ba, ana so a wato a tuna wa al'umma wanda suka sani kenan, wanda ba sani ba kuma a sanar da su irin gwagwarmaya da shi Maulana Amir Jeshi ya yi a rayuwa, wadda ta haifar da alkhairi mai yawa a cikin al'ummarmu. Ya yi gwagwarmaya, ya yi abubuwa waɗanda hasken musulunci da muke gani a ƙasar nan ta Hausa, wato alkhairinsa suna da yawa, yana da kaso mai yawa a ciki, domin manya-manyan malaman da ake takama da su a ƙasar nan mafi yawansu almajiransa ne. Manya-manyan 'yan siyasa da ake takama da su a ƙasar nan almajiran almajiransa ne. Shugabannin ƙasa da al'umma daban-daban wanda ya yaye su ta ɓangare daban-daban, za ki ga duk inda kika je ko duk inda ka je za ka ga akwai waɗanda suke tarbiyyarsa ce. Shine ya kafa makarantu na addini lokacin shekarun baya, lokacin da Turawa suka zo, kyamar haɗa kai yara ake cikin makarantun boko. To shi hikimarsa sai ya kafa makarantu na musulunci, amma da irin sigar makarantun boko.
Boko. Kaga an yi Juyi biyu.
Dan saboda mutane su An yi juyi biyu, saboda masu kyamar boko ya hango cewar bokon nan shi zai gaba, shi zai zama shine jagoran al'umma.
haɗa da gaba, gaskiya.
To idan kuma muka kyamace shi muka bari dan ana ganin Turawa ne, boko ne, to zai zama al'ummar mu za ta zama za a wuce su. To daga sai ya addinantar da bokon. To kuma gashi muna ga duk wasu professors da ake gani yanzu a ƙasar nan, ko alƙalai, manyan alƙalai kaza, duka za ki ga product ɗin makarantun su ne da tsayawarsa. To ya yi gwagwarmaya iri-iri wadda su ne waɗannan abubuwan ake so a fito da su, jama'a su sani, duniya ta gani, domin akwai koyi irin wannan aikin, wanda wannan zai ƙara taimaka mana wajen bunƙasar rayuwar mu nan gaba, wadda karatu ne a ciki mai yawa. Kuma abu na farko kenan. Abu na biyu kuma yana nuna mana haɗin kai na al'umma, domin irin wannan munasaba ce wadda zaki ga mutane sun fito daga gurare daban-daban da ƙasashe daban-daban. Dan yanzu yau akwai wanda suka zo daga ma wajen Najeriya, a Afirka nan ta yamma, daga Ghana akwai wakilai, Cote d'Ivoire, Niger, Cotonou, Chadi, duk na gansu yau, duk ba inda ba su ba, lantana kuma jihohin cikin Najeriya da kuma
Ƙananan
ƙananan hukumomin mu na Kano. To alhamdulillah, taro ne wanda yake nuna haɗin kai da kuma kwarjinin musulunci. Kowa ya zo ne da farin ciki da kuma ambatan Allah da karsashin addini. To wannan wato shine kiran da zan yi. Akwai karatu a ciki mai yawa wanda zai ƙara taimaka mana wajen haɗin kai da kuma zage dantse wajen ƙarfafar al'amura na alkhairi.
Masha Allah.
Na'am.
To muna godiya. To wani sallama za ka yi ga al'ummar da suka kawo ziyarar nan daga garuruwa da waye, wani fata za ka yi musu?
To fatan da zai sai dai Allah subhanahu wata'ala ya saka kowa da alkhairi, Allah ya mai da su gida lafiya, Allah kuma maimaita mana, Allah ya ninka ladanmu, ya kuma sa wannan ya zama sababin ƙarin haɗin kai da samun natsuwa da samun kwanciyar hankali da bunƙasa arziki a ƙasashen mu baki ɗaya.
A karamakallahu, fatan alheri zuwa ga mai girma Shek Malam Karibullah Shek Nasiru Kabara.
Na'am. To ai kullama a cikin inuwarsa muke, kuma kullum muna ce masa addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya ƙarfafe shi. Wannan amana da ya ɗauka.
Ta koyarwa wadda ya gaji ta gurin magabata, ta koyarwa da tarbiyyar al'umma da ƙoƙarin samar da zaman lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ya kula da shi, Allah ya ƙara tallafa masa, ya tallafa wa duka masu tallafa masa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.